To masu kallon mu, assalamu alaikum, barkamu da sake kasancewa da ku a cikin wani sabon shirin Mata a Dangare. Shirin Mata a Dangare shine da kan zo muku daga nan tashar Kaftan TV Hausa da ke nan babban birnin tarayya Abuja. Shirin Mata a Dangare shine da kan yi duba ya kawo masana domin tattauna batutuwa, musamman abin da ya shafi zamantakewa insha Allah. Da fatan dukkaninku kuna cikin ƙoshin lafiya. Shirin kan duba kama zamantakewa, auratayya, soyayya har ma da tarbiyya. Wadda ni Nazifa Idris Salanki a yau ma zan jagoranci ragamar gabatar da wannan shiri. Nake fatan dukkaninmu, kamar da na ce, muna cikin ƙoshin lafiya. Wadda ba su da lafiya, Allah ya ƙara musu ita, mu da muke da ita kuma Allah ka sa lafiyar ma ta amfane mu. To za a ce yau kuma da wata maudu'in Nazifa ta taho mana da ita, za mu yi duba ne dangane da abin da ya shafi zamantakewa, a cikin zamantakewan auratayya, a cikin auratayya me ke kawo shin rashin yadda tsakanin uwar gida da kuma mai gida bayan ƙara aure. Wannan wato takaddama yakan faru mafi yawanci so ta da yawa zaka ga ana zaman lafiya, in ta samu abu tana faɗi ma mai gida, in shi ma ya samu yana faɗi, musamman ma abubuwan sa ga suna yi tare. Da zarar an ƙara aure sai ka ga wannan rashin yardan ta shigo. Tare da ni da kuma insha Allahu manyan baƙi na za mu tattauna. A tare da ni a hannun dama na ina tare da Maryam Idris. Malama Maryam, barkamu da kasancewa.
Barkanmu.
Da fatan ana cikin ƙoshin lafiya.
Alhamdulillah.
Har yau kuma wato bakwar mata gaba muna tare da Asiya, bakuwa ce ta cikin gida wadda ba za a ce bakuwa daga waje ba. Asiya Garba, barkamu da kasancewa.
Barkanmu.
To masu kallon mu, da fatan ba za ku matsa kusa da akwatin talabijin ɗinku ba, za ku bi mu sannan akan hankali, za mu ɗan je mu ɗan tsahirta, muna dawo insha Allah. To masu kallon mu, barkamu da dawowa. Kamar yadda muka ambata muku, maudu'in namu za mu yi duba ne mai ke kawo rashin yadda a tsakankanin uwar gida da kuma mai gidanta bayan idan mai gida ya wuf ya ƙara aure. So tare da yawa akan samu irin waɗannan matsaloli. To za mu ji tare da 'yan uwana kuma a wadda za mu gabatar da su a cikin wannan zaure. Kamar da na faɗa muku, ina tare da Hajiya Maryam da kanta da kuma Hajiya Asiya da kanta, wadda tare da su, saboda kun san abin na mata ne, dan mafi yawanci an fi samun wannan matsalan daga gare mu. Shin me ke jawo irin wannan matsala, Malama Maryam? An yadda da juna, ana tare rumi-rumi, shin ko dai gurin kafin ya ɗaura auren akwai wani ɗan halayya da ya nuna mata ne, koko bai gaya mata bane, koko kin sa akwai wani lokaci sai maza su ce wai ina jin nauyinta, ban iya faɗi mata ba, sai ka ji bubub kawai an ƙara aure ko kuma da sauransu.
A rashin yadda na ciki, amma bari in faro daga farko.
Na'am.
Za ki ga yawanci ƙarin aure abu ne da ke ruguza zuciyar mace gaskiya. Mace komai rashin kishinta, kai mace ko ta rabu da mijinta ta je a aure, za ta ɗan ji Zuciya haka yanayin ne yake, it's natural, haka Allah yi, sai ta ɗan ji wani Eh, sai ya ɗan motsa.
wannan, sai ta ji wannan abin. wannan kishin sai ya motsa.
Haka shi ma namijin.
Amma sai ake cewa wasu lokutan cewa maza sun fi mu zafin kishi.
irin ba za ki damu ba. Eh, sun fi mu, amma mu kin san shi yasa aka ce mace na da rauni. Rauni ne da mu. Kin gane, duk yadda abu ya kasance zaki ji shi.
Ya taɓa ka.
Kina da, you are soft, kina da laushi, ba kamar namiji ba. Shi ko abu ya buga mai zuciya zai iya tsayawa irin Akwai kwanji, kin gane, mu kuma ba mu da shi.
Zai ɗan iya daurewa ya kame.
To bari mu dawo kan dalilin da yasa mace take, ba zan kira shi rashin yadda ba, but heartbreak ne shi ma. Kin gane, zuciyarta ta karaya. Bari in baki misali. Mace ce mijin tana da shi, ba ta da shi, ba shi da shi, tana zaune. Duk wani ƙalubale na rayuwa an tafi tare. Kin gane, ita ce babban rufin asirinsa. Tun tasowar mu har mu yi aure, abin da za a iya cewa kullum ake gaya miki shine ki haƙuri da yanayin mijinki, ki mai biyayya, ki zame mai dai mar'atu saliha.
Mata
Komai. To za ki ga mace, wallahi akwai mata haka.
She's so submissive.
Da komai very submissive. In mijinta ya ce zauna nan, to wallahi har ya je ya dawo tana nan.
A nan za ta zauna.
Ba ta motsawa.
Duk abin da yake buƙata a rayuwar duniyar nan ya zo wurin ta zai samu. Wallahi akwai mata haka.
Akwai.
Ita ce rufin asirinsa, dukiyarsa ta kare, jikinta ta kare, komai nashi, kai har abin da ba a buƙata, wata ne har jibgan wanki za ta mai, komai da ake buƙata. Ita ko akwai mistake ɗin da mata ke yi.
Sai kwatsam.
Da zaran kina wa mijinki all distance, kina tunanin sai ki ɗauka a'a, ai kina kin man zaki aje manta cewa wasu da yawa suna manta cewa ai wannan ibada ne kawai tsakaninta da Allah take yi.
Sai ki ɗauka kawai no one but you.
A'a, tana so ta zame mai all round, ta zame mai kamar ita ce mata tamkar mata huɗu haka take so ta zame mai. Ta manta cewa shi namiji ba a mai haka.
Wallahi.
Shi namiji aka ce ma daɗin zama da ke, zai iya tunanin ƙaro wata, zai iya ji daɗi a mai double. Mace ta namiji, yes, kina mai wannan abu zai tunanin okay, bari baya ƙaro ni ya ƙara jin daɗin nan.
Ai wannan irin abun kai
Kuma daɗin ya zama mishi guda
Kin gane?
ƙara yin
Ke
biyu kenan.
balance.
kuma mace kina yi ne wai din ki zame mai garkuwa, komai da komai da ba zai
Komai da komai.
Kada ya yi tunanin wata.
ma iya marmarin wata mace a wurin ba. Ba haka namiji yake ba. To da zaran kina mai irin wannan abubuwan, ku tsira tare, ku gudu tare, ku yi bacci tare, ku kina ganin kamar kin ishe shi komai, sai ya je ya kankwasa ya ce miki ai zai karo wata.
Daɗa zuga shi ma kake yi kenan.
To wasu matan 90% sai su ce to duk abin da nike yi ma ya je ya karo aure, akan me zan ma ci gaba da yi mai wannan abu tunda ya je ya karo wacce ta fi ni.
To sai kuma sai kuma a samu sai a samu nakasu.
Kin gani? Tunda wacce ta karo wacce ta fi ni, bari kawai ma ni na yi ritaya.
Na haƙura.
To definitely da yawa wani abu, sorry, da yawa definitely
Abin da ke jawo kenan.
Abin da ke kawo ka ga ba yadda kuma da sauransu.
hakan na jawowa kuma yana taɓa mazan. Kuma wannan ma wani kuskure ne on its own mace ta ce haka, amma kuma ba za ki iya overlooking emotions na wannan matar ba.
Ba zai yiwu ba.
Kin gane? Kamar ni kai ko ba aure ba, a je aure, ni da ke muna ƙawance, muna sirrukan mu tare, muna waye.
Kawai kwatsam
Mun ina ganin sai kawai ƙasa mun ganki da wata.
In ganki da wata ƙawar.
an ɗinke.
Ai zan fara tunanin ai sirri na da yake tare da ke ma,
Eh, za ki fara kwashewa
Exactly.
tunda na ga exactly na ganki
kina gaya mata.
Yeah.
da wata, I will feel so insecure. Kin gane? Ai shi yawa shikenan, I am very insecure.
Sai ki ga kuma an fara samun wani abu daban. Wannan dai abin halitta ne.
To yanzu mata za su ce to yanzu nan tana ganin ta irin ita ce komai, ita ce shugaban matan irin ita ce gaba gaba dai a komai. Yanzu you have somebody da ba inda kake dawowa ka faɗa mata sirrin ka, akwai wacce za ka yi irin tana da kishiya, akwai wacce za ka yi the same thing da ita.
Kuma yanzu su su biyu ne. Za ka yi same thing da ita.
To in ma insecurity in ya aka insecurity din a gurin uwar gida, za ka ga kawai kwata-kwata ta zama detached from you.
Eh, kawai ta kama in ne yarin yara ne sai ka ga ta yi focusing kan yaranta ma kawai.
Kin gane? Wasu kuma a wani ko da a ce kai kake taking wata kuma, kamar misali baka da shi. You understand? Wannan laifin maza nake gani. An ce na cika ganin laifin maza ne, amma dai ba zan fasa ga faɗan gaskiya ba.
Gaskiya ce ai kuma dole a faɗe ta.
Wannan daban ne, wannan da na faɗa miki da farko daban ne. Na biyu laifin namiji ne. Za ki ga misali ni na ga wanda ya rasa aikinsa for like 4 years. Mata ke ciyar da gidan, ta shayar da gidan, biyan haya, kuɗin yaran makaranta da komai. You understand? Kawai yana samun wani contract, contract na shigowa ya fara gini.
Duk hidimarsa nauyinsa ya kawo. Ana murna za a koma ɗan gida.
Ana murna za ta koma. Ba wai bai hada da ita ba ne ba fa, ya hada da ita. Amma irin ciki da falo da ɗaki, sai yana wani ciki da falo da ɗakin. Yaranta kusan huɗu.
Ta self-contained.
So irin tunanin da ta je ta ga gidan, take ce tana faɗa mani ne, ta ce da kai ta ga gidan tana tunanin ɗayan ciki da falo da yake other side kafin nashi daban, tana tunanin na yara ne, nan kishiya zai karu. Ta ce Maryam, yani da nike da yara yara huɗu, za a aje ni ciki da falo kuma a kawo amarya sabuwa
A self-contained. A
Ita ma a
fil.
sa ta ita ma a
ɗauka a bata ɗaya.
A ni ta ce ban hana shi auren shi ba, amma ya ni da nike da yara huɗu za a sa ni the same apartment kala, ba ma a ƙara mata na yaranta ba, da amarya wadda bata san ma ya aka yi aka sha wannan wahalar ba.
self-contained. Sai a yi ma yara ko da ɗaki ne.
Har aka kai ga wannan lokacin.
The first thing she said was, biya ni kuɗi na da na biya ka da na yi ayyuka, ai ba haƙƙi na ba ne. To kan ga ita tana yi tsakani, ba zan ce ta yi, ita she felt hurt cewa, kin gane?
Duk all wannan sacrifice ɗin nan.
Cewa duk wannan wahalar da na yi mai, kin gane?
Ashe har zai iya ƙaro min kishiya ko ya maganan wa kawo wata.
Kishiya to wannan abun
Kishiyan ma da ita cika sai kuma ta komai daidai.
exactly.
Daidai, ai bai kamata ma ya haɗa su ba.
To abin da ya fata haushi kenan, sai ta ce ya biya ta. Ni abu ɗaya na gaya mata, na ce ba zai biya ki ba, amma ke I will not, wannan inki is valid, emotions inki is valid, amma kuma da kin sa a rai cewa namiji ana mai abu dan Allah ne kawai. In kika ce eh, in kika ce a'a a aure kin shiga aure, duk kyautatawa da kike wa namiji dan kai ya karo miki kishiya ne, wallahi you are in for a very long thing.
Tunda aure ne kuma ibada ne.
Kin shiga uku.
Sosai.
Saboda namiji kawai in kika duk abin da zaki, shi yasa ake cewa aure ibada, ai ba a ce Kyautata da kike wa namijin ma ibada ne. Ba a ce a'a wani abin ne daban ba. So in kika shiga gidan auren, duk abin da kika yi kawai ma namiji, duk abin da kika yi mijinki, ki aje kawai ladan ki na wurin Allah.
Kawai ki mishi a matsayin ibada.
Kin kyautata mai, ran shi yayi fari, ya sa miki albarka, yana wurin Allah. You understand?
Ma no expect any good thing in return.
Kin kyautata ma dangin shi ko wani abu, ki sa kawai kin yi dan Allah ne. Amma in wai kika yi ne don kai a karo miki kishiya,
Sosai.
You're wasting your time.
wallahi kina cikin matsala, kina cikin you're delusional. You understand? Baki gaya wa kanki gaskiya ba.
Ka dunkulo ma kan damuwa, sai ka fara samu, sai ka zama mace ta zama depressed.
Shi yasa in ya zo ya ƙara auren ai, yes, shi yasa in ya ƙara auren, duk abin da zaki, duk abin da na ma wani, duk wahalar da muka sha da wani, you understand?
Ya zo irin min wannan irin abu.
To abin nan ya fi miki ciwo than normal irin wai auren ko wani abu.
Abu.
Shi yasa ke zaki ga kin zama withdrawn, kin zama kawai okay, tunda bana yi ina yanzu babu
To Asiya, kin dai ji yadda ba duk abin da na yi bashi babu amfani,
Ba shi
amfanin in yi,
bari na.
da amfani, kawai ma bari in bari.
tunda ina yi ma ya je ya ƙaro wata, kawai gara in bari ya ƙaro wata tafi ni ta ci gaba daga inda na tsaya.
Exactly.
Asiya, to kin dai ji yadda ita Aunty Maryam ta kwaso mana wannan, kuma that is the plain truth in ji Malam Bature. Babu wani abu da sarki da haka nan.
Exactly.
To amma a irin naki hange din, shin ta yaya ya kamata a ce mu mata mun kiyaye da zurfafa tunanin cewa eh, babu wani abu da kike ganin cewa an ina masa komi, kuma tunda ina masa komi ina kula da shi, dan wasu da kanmu muke kakalowa mazajen ba wai kasa suka yi ba, ba su samu wani matsala ba ko kariyar arziki, mace kawai haka kawai ka cukal za ta ɗauki ma namiji hidima. So in aka zo aka samu wannan matsalan, sai ga gaba ɗaya ta dare. Shin ya kike ganin ya kamata mu mata mu ringa lura da irin wannan tsarin?
A dinga kiyaye faruwan hakan?
Eh, domin wasu mazan suna da koman su, wai dan ta maida shi dan shalele, sai kiga gaba ɗaya ta ɗauke hidindimu tana yi dan ganin cewa wai kawai ta zamanto daga ita sai ita ɗin.
Eh to, kamar yadda ta ce, kin gane? Kin san Aunty Maryam ta ce shi dama aure idan kika yi shi, shi yasa aka ce ibada ne. Ke kar ki sa ma ranki wai cewa ni zan mishi ka duk bautata wanda nake mishi wai ina mishi ne saboda kai ya ƙaro min kishiya. Shi yasa su maza aka ce duk yanda zaki yi submitting kanki gare su, you can never be enough.
Na.
Ba zai taɓa yiwuwa ba sai Allah.
Sai Allah.
Kin gane? Ke dai kawai zaki yi ne ki sa ma ranki a matsayin cewa ke
Ce isa wata da ta ji abin ta ji abin tana sallah, ta tashi ta zauna daga tahiya ta ce namiji namiji dan uban shi, namiji dan baban shi. Ta dinga babu irin kirarin da bata yi ba. Instead of ta yi tahiya, sai a ƙarshe tana ta maza mazariya, maza mazariya, maza.
Allah sarki.
Yes.
Sai da aka yes, abu kaman wasa yana son ya taɓe ta, tafi da ita wani irin yanayi. Saboda haka gaskiya mata sai mun yi taka tsantsan.
Sosai.
A rage zurfafawa.
You know, kamar yadda
Ko ya kika ce?
A rage zurfafawa shine kawai zaki je ki ta ma namiji wahala wahala. In gaya miki wannan abin jiya jiya ya faru. Akwai wata friend ɗin akwai wata friend ɗin sister ta, wallahi in gaya miki, take gaya mana, ta ce wai matan nan tana tare da mijinta tun suna university.
Ki ce wannan maudu'in ya zo a daidai Kano.
Duk wani faɗi tashi na karatu tare suka yi, irin ba masu da shi sun yi struggling tare.
A dai samu a building rayuwa tare.
Har in gaya miki suka samu suka yi graduating dukansu, suka zo suka samu aiki, to abin hannun ma babu sosai. Haka dai rufin asiri rufin asiri, ana dai managing rayuwa. Sai da mutumin nan ya fara samun rufin asiri, kuma matan yadda take faɗa mata ce mai matuƙar biyayya, kamar za ta cire ranta ta bawa bawan Allah nan. Irin matan nan ne da biyayya, tana da ilimin addinin ta sosai, kin gane?
Ya aka ƙare? Ana ta kwashewa.
Irin matan nan ne sun yarda da gaske su bautan suke yi na auren. Haka mutumin nan biyayya, in gaya miki, kamar za ta cire ranta ta ɗauka ta bashi. Yana ganin ya fara samun 'yan canji. Gidan da suke zaune ma in gaya miki bai je da nisa ba, 'yar maƙociyarsu ya je neman aure. Daga zuwanta gida ta je ta haihu. Ta je haihuwa gida. Ana yi a rufe a rufe a rufe kar ta samu ta ji. In gaya miki matan nan kwatsam tana dawowa aka samu wata ta ce ta gaya mata. Ba wai maƙociya ba, gida fa ɗaya. Gida ɗaya in gaya miki suke. Ta zo tana ta faɗa tana ta faɗa, ta ce to yanzu me amfanin biyayyan da nake ma wane kaza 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 kaza.
Da irin haƙuri da rayuwa.
Ta ce da na tashe shi na zazzaga mishi bala'i, na zazzaga mishi, na zazzaga mishi abin da ban taɓa ma wane ba. Wallahi tallahi ya kalle ni ya ce na fasa. Ya ce na fasa. Ta ce to yanzu me bambanci na da wacce take rashin mutuncin? Ina biyayyan ina biyayyan amma still bai hana shi mun kaza ba. Amma yau da na zo da rashin mutunci ya kika me kika ga ya faru? To kin ga kalan wannan abubuwan wani zubin mazan fa suke sa matan fa su fara bijire musu.
Sai rashin yadda ya shigo.
Yanzu wannan sosai.
Yanzu duk yadda ta yarda da shi, ai ba za a ƙara expecting trust ya shiga tsakanin ta yi trusting ɗin shi ba kuma.
To ni
Ba zai yi ba.
Gaskiya teburin nan ya ɗau zafi. Mun ji ta Anti Maryam da Anti Asiya kuma sun fito sun faɗo mana abubuwa da dama. Ba mu ce komai ko ba sai in mun dawo a gaba na biyu. Masu kallon mu, a ɗan dakace mu, insha Allah za mu je mu ɗan tsahirta kuma muna dawowa ba tare da ɓata lokaci ba, sai mun dawo. To masu kallon mu, barkamu da dawowa. Mun tafi mu dan tsahirta kuma mun dawo. Kafin mu tafi kun ga yadda teburan gaba ɗaya suke girgiza saboda magana ce wadda ya shafe mu kuma ya taɓi yan uwan rayuwar mu, saboda mace ba ta iya rayuwa ba tare da namiji ba. Yadda tsarin take kenan. Kuma muna godiya da wannan irin baiwa da Allah subhanahu wataala ya mana. Allah isa mace jarrabawan kuma isa auren ya zamanto mana alkhairi a rayuwar mu, duniyar mu da lahira. Amin. Malamai, barkanmu da dawowa.
Barka dai.
Kun ga na shigo muku da barka da dawowa a slow saboda abu ce wadda ta ƙarshen da aka tafi wadda ita Anta Asiya ke magana abu ne wadda yake taɓa zuciya. Shin me isa? Amma za mu ba ma yan uwan rayuwar mu kuma mazajen mu, iyayen mu, ƴaƴan mu dama su ma maza su zo su faɗa mana. Shin me ke sa namiji ya zo ya yi irin wannan abu?
Dalilin haka ni
Musamman ka yadda da miji fa kuna tare gida ɗaya, ko gidan haya, ko ɗan uwanka, ko wacce kika ɗauko kika kawo, sai kurum ai ta yin nuku-nuku. Wannan fa yana iya fasa zuciyar mace ta mutu.
Sosai.
Sai ai ta nuku-nuku ba tare da an yi consulting ɗinka ba, kawai sai ka ji magana daga sama.
Baki gane ba, Hajiya, kina ji? One thing da nake faɗi, one thing da nake faɗi is yadda maza ke tunani ba haka muke yi ba.
Exactly.
Men are more logical than mata. Kin gane?
Wannan gaskiya ne.
Namiji baya sha emotions a cikin tunaninsa.
A cikin al'amuransa.
Action kawai.
Ke ce kike sa emotions. A'a, to ya za a ce a kaina menene, sai mata.
Ba abin da ya dame shi.
Namiji in ya tashi yin abin shi gaba kaɗai
Shi zai na yin kawai abin da yake so yi
Action ne.
kayan shi.
Ba ruwan shi da yanda zaki feel ne.
Abin da zaki faɗa, abin da jama'a za su faɗa, shi ba ruwan shi da a'a abin kunya ne, as far as already sun riga sun yarda, sun aminta, sun amince cewa ba Allah ba ne ya ce su yi, to babu.
Sai ka ji an ce miki bai saba ma addini ba. Eh, ba wani sauran zance.
Abin da nake so ina so an karar da mata kenan.
Na'am.
Babu wani a'a miji na ya ce ba zai ƙara kishiya miji ina wallahi tallahi
Wallahi duk ƙarya ne.
Ke dai bakin yi.
what you say he's not going to do, he's going to do it 100 times 100.
Allah su da ake ma uku.
Kin gane? Ba a vouching ma namiji. Ke dai aure ya kawo ki ko
Yi na bakin naki.
yawa Ibadar aure ko ki yi saboda ko banza agreed in ki faranta mai da wa zaki dinga yi, ya san matsayinki a zuciyar shi.
Ki daidai bakin gwargwadon ki kawai.
Amma wallahi wai kina faranta namiji a kin isa ba zai aure ba, wallahi ƙarya kike yi.
Don ka a miki kishiya.
Kana ɓata ma mata kanka lokaci.
Allah dai bai nufa kawai ba ne ba. Kin gane? In za ki rufa kanki asiri ki rufa. Babu daɗi fa kishiyar nan, wallahi ba ta da daɗi.
Ba mai son ta ma.
Kuma in yayi miki sai zuciyarki ta kamanta, misali musamman in kina son shi kuma kina iyakan abubuwan da zaki yi. Shi yasa in namiji ya zo yake cewa wallahi tunda na aure shi misbehaving, zan ce baka da tausayi. Ba ta lokaci. Wata har abada kenan. Saboda tell me, ko ni ce ba zan makaina ƙarya ba. Ni ce na haƙuri da kai, kana da shi baka da shi, na zauna na kashe kuɗaɗe na, yes, dan Allah nake yi. Amma in har kai mata wannan kishi za ta ga she's not enough. Kin gane?
Wasu matan daga wajen gida iyaye za su ce ba su so, iyaye ba su so saboda kaza saboda kaza.
She's not enough.
Shi abin da ya faɗa ma mace ita da shi take aiki, wannan kuma soyayyen ita fa shi take gani.
She's yeah, exactly.
Duk abin da ice mata shi. Sannan to yan uwanki sun ki, sun nuna a'a saboda kaza, iyayenki sun ce kin ce a'a sai shi, kwatsam sai ki zo ki samu wani abu. Ni ba ma ƙarin auren shine matsala ba, ta hanyar da aka bi aka yi auren ita ce matsala. Me yasa nace ta hanyar da aka bi aka yi aure? Dai halal ne, dukan mu a cikin aure muka taso. Wani idan babanka bai biyu ba to kanin babanka yayi koko wani ta gefe, ka dai ga yadda ake rayuwa.
Ko maƙota ma dai za ka gani.
To amma ta yaya su a lokacin suka yi auratayya? In fa a da ne, in za a yi aure mai gida zai baki kusan komai, zaki jagoranci abin.
Ko ƴan uwan sai dai su ji wasu abin da na ƙirji ne da menene, komai zai miki. Wani lokacin ma kayan sayar da za a yi, zaka ga ita uwar gidan shi zai ce ki je abin da kika siyo naki ki siyo nata, ko kuma zo mu tafi yadda kika yi naki ki nata. To sai ga an shigo cikin gida ana yaye sama yaye ƙasa, ba za ka ji motsi ba.
Kuma ana zaman lafiya cikin girmama juna.
Idan wannan ta haihu, kaga ɗan nan ya koma hannun wannan, idan wannan. To yanzu ma mafi yawancin lokaci munafurcin ma daga gurin daga gurin namijin yake farawa,
Bari baki misali ɗaya. A'a, zamani ne ya kawo da haka. A'a, Asiya,
Munafurci daga mazan fa yake da zamani fa, Anty Maryam.
daga gurin yake farawa.
wannan kuma ba zan ga laifin namiji ba, tsaya ki ji.
Anti Maryam, tsaya ki ga in kana cikin tsari.
Mutum da ba za mu yi adalci. Misali, ke a ba za ki aure mai mata, sai a ce kishiyarki za ta miki lefe, tsakaninki da Allah za ki yadda?
Kishiyata za ta mun lefe?
Eh.
Zan yarda mana.
Za ta yi ko a'a, akwai kowa na da wannan. Ba zan ga laifin maza a wannan ba. You understand? I am of the opinion cewa kai irin ko dinner da matan aure suke zuwa uwar gida, kin yi naki, ki bar shi yayi nashi, ki bar mata amarya ta yi nata da mijinta. It's her wedding. Kin gane?
Idan duniya da gaskiya akan lefe, Anti Maryam,
Amma kuma in akwai yarda.
Kin gane?
dan ta yi sayayya, ai ke an riga da an girmama ki.
Ni kina ji?
A girmamawa ce take
An
Kina
sawa
mutunta ki,
ji?
a ɗauka a
ya rage
Kina ji?
baki a ce ki mata lefen
miki na'am.
In ya zo ya ce mani zai ƙara aure, yana son yin lefe, I don't mind doing it.
ai.
Amma zan ce tambaye ta tana so? Ina da son ba kowa adalci.
Ka ba kowa yancin shi.
You understand? Ina da ni haka nike. Kowa a gidana, kowa ina bashi right in shi. Babu ruwa in ba ta son a mata lefenta ba ta.
Ita amaryan kenan?
Eh, amma abin da muke faɗi ba, wasu ɗin za su yi laifin.
Kin gane? So ni personally ba zan yi ba.
Ina gaya miki, kin san akwai wannan da ake saboda mata.
Amma kuma that doesn't mean cewa bai bani girma na ba. Amma abin da kin ga ɗazun nan nake ce miki, a'a, ba ruwana da maganan aure, miji da mata ba shi kawai.
A ba su.
Kin gane? Kar ki zo kina shige shige, in ke kina gani kamar okay, ke kin tsaya mai. Lokacin da zai zo ya yi miki wani abun, namiji ne fa, sai kin sha mamaki.
Za ki sha mamaki.
Kina ganin a'a, miji ya fi wannan inki, ko sanda zai wani abu da amaryar nashi ko wani abu, sai ki ji ke you are too little, irin yayi belittling ɗinki ma.
Abin da nake gaya miki, muna maganar Anti Maryam, Anti Maryam. To Anti Maryam, kina ji na? Abin da isa na kawo wannan wannan example din, kina ji na?
Maryam ɗin dai.
Shine most maza idan suka tashi yin laifi, wani wallahi zai iya yin saitin akwati, seti 5, seti 3, seti kaza. Ina gaya miki, ta cikin gidan ba haka din ba. Kuma kayanta ya riga da ya tsofe, wata ma bata ma ba san ma when last aka canza mata wardrobe ba.
Sai ba ta kuɗi ta yi. Shine daga ƙirjin ai.
Ina gaya miki, to ai wani din ana tunanin yanzu tambaya muke, me ke kawo wannan rashin yaddan? Shine muke citing da examples ɗin nan. Kin fahimce ni? Saboda idan bai faru ba, ba za ka ce ba ya faru ne, ba ɗaya ba biyu ba uku ba. Shi zai ce miki ma bai komi ba. Mafi yawanci ya riga da ya gama komi, ya sealing, ya komi, ita uwar gidan bai bata ba, sai ta zo ta ji daga baya. Idan yanzu nan ya kau da wannan hasashen kuma yana son ya gaskiya, ya ce mu tafi, ko ya ɗauko ta ko ya ɗauko ki, ko ya ce mu tafi, ko ya ce ki tafi ke da ita, zai iya ɗauka aikawa da moto a ɗauko ta, ku je ku yi sayayya, ko kuma ice ga naki ga nata. Kin ga wannan abun da baka raina ba yana sa wa zuciya sanyi.
Akwai adalci kuma.
To shin kin san akwai matar da ake bata lefe da komai, ta haɗa da mota da lefen ta ƙona?
Na ai akwai mutane da dama.
Kin gane? So
Amma kuma ai kishi ne za a ce ya kawo
Zafin kishi ne,
this is ko that
wannan, a
zafin kishi kenan.
tell you.
mata uzuri.
Shi yasa muka ce ya kamata mutum
Kin gane? Duka ko in a nutshell, akwai abubuwan da ke kawo wa'annan matsalolin. Amma wannan kishin shine ya zan ce shine ya encompassing, shine ya lulluɓe wannan problems ɗin.
Abin da ke kawo rashin yadda.
Kin gane? Saboda wata ai the feeling da cewa you are not enough, a feeling na cewa a'a, ya auro wata wacce ta fi ni, duk abin da nake mai, duk suna ƙarƙashin kishi ne. Kin gane? Ba za ki classifying in shi a cikin kishi ba, but kishi ne abin shi.
Wata kuma kamar fa inda kika lissafo ne ɗazun nan, Anti Maryam, kika ce mata ta kula da shi, ta yi komai, ta gama haƙuri, ka zo kawai from nowhere ka lalubo, ka zo ka ce mace za ta samu breaking of the heart.
You understand?
Ai akwai abu, akwai ciwo dole.
But idan aka kyautata mata, kin fahimta, a yayin auren ko da ba ta so, in kai mata wannan, kai mata wannan, wasu ma sukan fi kula da uwayen gidansu akan amaren da za su kawo.
Za ta ji za ta ɗan ji sanyi a cikin zuciyarta.
Saboda me? Idan suka samu wannan natsuwa din a gida, ai wannan daman ba ta san tsarin ba. Amma wacce take tare da kai, in ka kyautata mata, kai mata wannan, kai mata wannan, wani fa koda ita za ta yi ta yin borin, wata ta ce miki fa ya saurara, ya fi daraja ki, ya mutunta ki, ji yadda yake miki, ji inda yake lallashin ki.
Ji abin da ya miki, ji abin da ya miki.
Ai ba wani namijin sai ya fito ya ce miki ki yi haƙuri ba, duk wannan ai lallashin ki yake yi.
Kyautatawa ma ya
Ko ma yaya ne, kin gane?
Kin fahimta?
I feel like mata in suka shiga wannan yanayi na rashin yadda ko kuma suka nisanta kansu daga gurin namiji da sauransu, Cewa nake dan ya sha faruwa, muna ganin shi a blogs, kuma personally akwai masu zuwa, "Matata tun da na aure, Maryam, she doesn't give me that time.
To amma wasu
I miss my old," you understand, the old sai ce first thing da zan ce shine kai yin auren a ba haramun ba ne ba, a baki san mu mata ba haramun ba ne ƙara aure in sun ga dama kuma suka bi sharuɗan da Allah ya gindaya musu kafin ƙara aure suka yi, ba haramun ba ne.
Time. Sai zamto alkhairi.
But one thing that I'm going to say kullum shine in duniya da 'ya'yanta kake ba mace, kin ga dai ƙarshen gata ko in zaka ƙara aure sai ka ga ba daidai ba, ko ya ne ko ya ta daure sai ta nuna maka wani hali da dole sai kai haƙuri da ita.
Unusual abun nan ka bata.
You understand? First da zan ce shine nake ce musu da kai haƙuri.
Give her time.
Give her time, ba ta lokaci. Kin gane?
To wasu mazan ko ba su yarda da wannan time ɗin ba.
Ba yin auren ba ne ko ya ka kai ga kyautata wa mace kafin ka kawo amarya.
Mm.
Akwai wannan wasuwasi da menene fargaban.
Wannan
Fargaba na cewa okay, wace ce za a kawo mini? Za ta raba ni da mijina da
Za ta karɓa mijina?
Wata kala ce.
'ya'yan shi, you know? So wannan time ɗin da za na bata, za ka ninka wani kulawa, wani tausayi, wani menene, saboda lokacin za ta fara ta baka ta nisanci kanta da gare ka, but tana kallon ka, she's very attentive to you. Are you going to change? Wani irin kai ko da kana fitowa irin ko shafa kan yaro kake haka kafin ka tafi, ranar da baka shafa harshe ka karo aure ne.
Mm.
So dole kai ma kai haƙuri da ita. In kuma ka ce a'a kai ma za ka ɗau haushi fushin abin da ta yi maka, za ka ƙara destroying house ɗinka ne. To ina cewa mace in aka ƙara miki aure lokacin ne ya kamata ma ki ci gaba da kyautata wa mijinki.
Ki ƙara kyautata, ki zage dantse.
Duk lokacin ne zai ga bambanci.
Da ita da amaryan ba?
Wallahi exactly. In dai number one, tsakani da Allah ko
Don wasu sukan yi fa auren nan ba su ce da sun sani
Mm.
tsakani da Allah ko in har
da ma ba su yi ba.
Ganin yadda uwar gidan take
akwai wanda ba su
Wasu suna auren, in
kyautata musu.
akwai wanda ba su
suka yi auren su da su ce da sun sani.
Za su suna da na sani idan suka ga wancan bata fi uwar gidan ba.
Su ce to ai ni ban ma gane ba.
that is what I'm saying.
Mm.
Tsakani da Allah, if akwai wanda kishin su ba su iya maintaining kishi ba, ba laifi ba ne ki nemi saki in ba za ki iya
Mm.
Zama ba.
zama da kishiya ba. Akwai yadda
Akan sulalawa.
Ba su controlling feelings ɗinki.
akwai wanda ba su iya controlling feelings ɗinsu, no, ba su iya controlling jealousy ɗinsu. Shi za ki ga an ana yayin kashe-kashe.
Mm.
Shine sulalawa, ai ba a kiran kashen.
Wata za ta iya ɗaukan
Ta Maryam sulalawa ake cewa.
wata za ta iya ɗaukan wuƙa ta caka wa kishiya
Sula
Mm.
sai ta yi hankalinta zai dawo.
ta
Wata in tana kishi jikinta ɓari yake yi.
Ba ta lose out of control.
To in kin san ba za ki iya ba, ba laifi ba ne ki nemi saki. But in as much as namiji ya ƙaro aure, kin gane?
Mhm.
Ya ƙaro aure yana kyautata miki masa, most especially yana kyautata miki ya ƙaro aure kuma yana bin duk wani sharuɗa na ganin kin zauna lafiya da shi.
Mm.
Kika ce zaki kauce, zaki nisance shi ko kuma a'a kin bar wa amarya, you are doing yourself.
Mm.
An koma ba an ci baya.
You are doing yourself. Saboda in Allah ya bashi amarya mai wayo da iya riƙe miji, shikenan sai dai a ji, sai dai a labari.
Sosai. Shikenan sai ta ƙwace.
Yes, your pain we know. Yes, your hurt we know.
Mm.
Duk abin da kike ya ƙaro aure ba laifi yayi miki ba. We know yana ƙoƙarin kyautata miki, we know, yes. But kika ce a'a baran bar ma kishiya auro mai, in ya auro wata kishiyar mai wayo ba wata shaka tafi wanda bata san yadda ake sarrafa namiji ba, kin shiga uku.
Mm.
You
In kika ce za ki
Albishirinki.
are gone for life.
give up, shikenan.
Exactly.
Albishirinki.
Saboda shi namiji kuma yana son inda ake kyautata mashi.
Kulawa.
In ya je can ya ga wani sabon samfari, gashi ba kin saba mai, namiji munafiki ne, sorry for that word.
Sosai.
But in ya ga sai dinga nuna wa amarya ma ba a taba mai ba.
Mm.
And the fact that kin nisanci kanki daga gare shi, amarya ba shashasha bace. She will use your weakness ta shige mai.
Tana yi tana yi tana ƙara shiga ran shi to get him there.
Before you know, shikenan ke kam sai dai labarin ki kuma.
Sai ki zama nothing a cikin gidan.
Kawai za ku dinga zaman 'ya'ya ne, which is very bad for marriage.
Exactly.
Albishirinki Anti Maryam. Kada ki manta, kar ki manta.
Maryama ne.
Mm.
Wasu fa da dama mazajen za su ce, to tunda ke yanzu kin tara yara kuma yaran sun ishe mu, dama mun riga da mun yi wannan ma da ta zo irin guda za ta yi koko guda biyu.
Mm.
Saboda haka I don't think if you need wani abin nan wasu sauran kwanaki. Saboda haka ina son tunda an ce za a iya saya a musulunci a saya. Shin wasu sukan ɗauki wannan a matsayin kamar irin see finish, irin rainin wayo. Wasu kuma ba su ma tambayan, in ta tafi sai baba ya gani.
Da na yi magana nan ai cewa na yi I stressed on in yana kyautata miki, yana iya ƙoƙarin shi.
Shi ne mun kawo wannan angle ɗin ne, ya kike ganin cewa shi ma yana
Wannan da kika kawo ko is wannan ai babu abin da wannan, kin san akwai mazan da suke destroying gidansu da kansu da kansu.
Exactly.
Exactly.
To wannan abun kuma zan iya cewa is an individual thing. Akwai matan da ba za su iya ba. Ina cikin matan da ba za su iya ba, ni bana pretending. Ka zo ka ce mini a'a kwana na waye waye, to ka tafi kenan.
Kin gane?
Mm.
Shi yasa muke magana irin wannan ƙananan ƙananan wulakance wulakancen a gidan miji. Shi
Ba za su
It has
yasa muke
dinga
to be stopped.
cewa mata ku nemi abin yi.
kiyayewa.
Mm.
Mm.
Kin gane? Wuri ma ba zan ce wargi ma ido ya gani.
Guri yake samu ba?
Ni na ga mai mata uku da yake gaya mini cewa kisa na yi abubuwan ma'aurata haka, so lokacin I got a lot of mutane da ke magana, so na kira sun zama therapist.
Mm.
Da ya yi fitin ɗinki ba.
So ina
Mm.
Mm.
akwai wahala ne. Kina ji?
Akwai harka ɗin nan is not easy.
So za ki ga wani ya ce miki matar shi ta farko, in ma ba ya ga ba sai ya gaya miki ba, in kin san kan abu maganar, za ki ga matar shi ta farko ya mugun raina ta, sai ki ga ta biyun tana kira zai ma gyara zama ya
Mm.
Ya ɗauka.
natsu, kuma wallahi biyayya take mai.
Gimbiya.
Kin gane?
Mm.
Kawai dai akwai takun ki ke a matsayin ki na mace, akwai takun da zaki iya takun ki, wallahi namiji bai isa ya wulaƙanta ki ba.
Mm.
Zaki ga wata banzantar da kanta take, you understand?
A gurin namiji.
See finish yayi yawa.
Mm.
Mm.
You understand?
Mm.
Me zaki gani namiji zai ƙara aure na farko zai fi yana wulaƙanta ma, amma ta uku sai kiga ta ya gagare, ba boka ba malam ya gagare yin komai, Ta natsar da shi.
Amma ta natsar da shi. To haka za mu ce kuma sai dai mu ce Allah ya shiga cikin yanayinmu kuma Allah ya mana maganin duk abin da zai dame mu.
Do ba a canja namiji ba, amma akwai yadda zaki ga shi yana bata girman nan. Amin.
Masu kallon mu, bari mu je mu dan ƙara tsahirtawa, in muka da insha Allah za mu tafi gaba ta ƙarshe inda za mu ba mu junanmu shawarwari domin samun mafita a dangane da abin da ya shafi haka. Kada ku nesa, ku dakace muna dawa insha Allah. To masu kallon mu, barkamu da dawowa. Mun dawo gaba ta ƙarshe, gaban nan da za mu ba mu junanmu shawarwari mu kuma tunda mun bincika mun gano ta ina ne bakin zaren yake. To yanzu insha Allahu da haka za mu ida wannan shiri. Muna ƙoƙari kuma muna godiya ƙwarai da gaske domin kasancewa tare da ku da irin saƙonin da kuke turo mana. Allah ya bar zumunci tsakanin mu da ku masu kallon mu, Allahumma amin. Malamai, barkanmu da dawowa.
Barka.
To malama sai na ga bakin kina ta motsi tun ɗazu. Duba da cewa shawara mun zo gaɓoɓi, wani irin kamar a duk abin da muka tattauna, shin wani irin matakai ya kamata mata mu ɗauka musamman abin da ya shafi maganar zamantakewa, wato aure?
To ni dai shawaran da zan ba wa mata shine, kin gani ba aure gare ni ba, ban da aure gaskiya.
Mm.
Kuma kin san zan iya kwatantawa.
Amma tsundum kina cikin ma'aurata. Mm.
Kin gani maganan shi namiji, ni zan iya cewa ban san ya za a fahimci Hausa na ba ko yaya za ki mishi, ba a taɓa mace ba ta isan shi.
Mm. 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 Wato yana da kyau mata su sa wannan a bayan zuciyarsu.
Mace ba ta isan shi. Ki sa wannan a ranki.
Mm.
Ko da kin mishi kin kyautata mishi ya ji daɗi, but you can never be enough.
Mm. Hmm.
Shine dole akwai wani abu da zaki lacking a gurin shi in one way or the other wanda ke baki sani ba.
Mm. Mm. Mm.
Ban ce mata kasi daidai bakin gwargwadon su wajen kyautata, ku ci gaba da kyautata wa namiji, amma su akwai abin da Anti Maryam tana magana akan cewa mace ita ke ja namiji ke ya raina ta ko a magana ko ba haka kika ce ba?
Mm. Ai yanzu insha Allah da za ta farfaɗo mana sigogin.
Yawwa, kin gane?
Yi. Mm.
Saboda kin ɗauki komai, yawwa, a dinga kiyayewa, ba komai zaki ɗau, ba wai ba sai saurayi da budurwa ba fa, ba komai zaki ɗauka ki mallaka wa namiji ba, shi ke kawo see finish wani zubin.
Kiyayewa dai yake na a taƙaice kike a kiyayewa. Duk abin da za a yi na auratayya a yi don Allah. Mm.
Dole shi ma ko aure kuke akwai abubuwan da zaki mishi katanga da su, zan ce ko like ya zama akwai boundaries a relationship din, akwai boundary, yawwa, no go area.
Mm. Akwai no go area.
Kuma ba wai zaki zo ki dinga ba a kashe kai akan namiji, a nawa ganin kenan fa.
To Allah ya sa mu dace. Anti Maryam, kin san kafin mu tafi.
Kafin a ce na ce kar ni na ce kar mata ta yarda miji ya raina ta ko kuma kar ta kawo reni. Ba haka ba ne.
Mm.
Kin san abin da yasa nake cewa akwai abin da mata da yawa na sa mazajen su su raina su,
Mm. Mm.
Mm.
saboda baki kamar da baki sa limit akan wani abu ba. It's true abin da kika faɗi. Kamar misali da zan ba da, iyayenki, mamanki da babanki sun yi faɗa, which is very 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 normal a gidan miji.
Mm.
Sometimes growing up zaka ga iyayenka sun dan samu matsala, an zo an shirya. Zaki kwashe ki gaya wa mijinki. A kanin kina shaye-shaye, an yi meeting a gida ko na abu,
Ke ba ki da sirri naki da kanki.
Kina
Ga
kin tattara kin ba
dawowa.
abin da ya faru, kina dawowa ke mai miji.
mijinki. A'a, wata cousin ɗinki ta samu matsala da mijinta, yana fa ganin ku tare.
Miji daƙi.
Kin faɗi komai dai, ke baki da sirri.
Tana dawowa.
Mijinki eh shine hijabinki, shine komai naki.
But ai ba ai ciki dan tuwo ba.
Amma there are some things that you just keep to yourself.
It to yourself, gaskiya.
To irin wannan, to baki ya samu matsala ko bai daraja iyayenki ba, ko ya je unguwanku bai shiga gidanku ba, a'a, ko ya ga mamanki a unguwa bai tanka ta ba, saboda ke kanki kina faɗan abin da bai dace ba game da iyayenki. Kuma ya yi hakan baki ce mai me yasa ba. No, baki nemi accountability ba cikin sauƙi. Ka je unguwan mu, amma mama bata ce ta ka zo gida ba. Gobe zai je in yana da hankali. To irin wannan abubuwan baki nuna mai darajan iyayenki ba, ba zai ga darajan su ba, sai ya dawo kanki. Ke ma ba zai ga darajan ki ba. A lot of things. Kamar yadda na ce miki, maza are not emotional beings. They don't think emotionally. They think
Kai tsaye kawai.
Kamar yadda mata suke yi.
logically. Fact suke. Fact inda kika presenting ma ɗa namiji shine zai amfani da shi.
Shi zai amfani da shi.
Mu ne za mu a'a to kamar yanzu na misali zan miki, a'a amma ƙawata ce, amma namiji ba ruwan shi da amma amma me za a ci. Straight zai je abin shi. Za ki ga namiji ya auri cousin ɗinki, namiji zai je auri makwabtan makwabtan ku da
Shi yasa ake cewa ba su da kunya. Exactly.
Ba abin da ya dame su.
kuna kallon juna, zai je auri, ba zai auri mai aikin ki because ba ruwan shi da emotions.
Saboda shi he doesn't think with emotion kamar yadda kika ce.
Fact ɗin shi zai duba. Mai aiki ta zo, kin bar mai aiki tana gyara wa mijinki.
Ya halasta ko bai halasta ba.
Wallahi wallahi akwai macen da na sani yanzu haka, kila ba tana saurara na, sorry ba zan faɗi sunanki ba, amma ta kira mai aikin ta, a kin gyara daɗin ku kan gado, to ban ɗakin shi kin shigo kin wanke?
Ita kawai ta zama hajiyar kushin kenan.
Yar aiki.
Ban ɗakin master bedroom na mijinki, ban ɗakin mijinki, master bedroom ɗin shi da bai kamata a ce ma wata ta kafan tana wurin kai barandan gurin ma bai kamata a ce mai aikin ki ta san ya wurin yake ba. But gyaran gado, duk abin da kuka yi kan gadon nan, ta cire zanin gadon ta sa wani.
Amma ita take shiga ta gyara.
Boxers ɗin mijinki, boxers, to ki ce min ya za a ga ya miji shi kanshi in ya san me yake, ya zai ga darajar ki, ya ba zai auro mai aikin ki ba? To irin wa'annan abubuwan ke jawo si finish ya daina ganin darajar ki. That's abin da muka yi magana akai. So back to our maudu'i. Abin da zai sa, shawara ɗaya ne zan faɗi. Ba a son kishiya, ko duk cikin nan ba mai son kishiya, mu faɗa kanmu gaskiya. Babu mai so. Ina son zama ni kaɗai, ni da mijina. Kin gane? Amma akwai abu ɗaya ko biyu da zan iya faɗi shine the fact that baki son mijinki ya miki kishiya does not mean cewa kuma zaki mai kyautata wadda zaki mai da kulawar da zaki bashi da duk wani abin da zaki mai ya zama na wai kina yi ne wai don kai miki kishiya. Wannan kuma kina faɗa wa kanki gaskiya.
Ki yi ne don Allah kawai.
In zaki yi, ki don Allah. Kai in ki ga dama ki sa kai goshi a ƙasa ki ce Allah ka hana shi mun abokiyar zama. Kalas, Allah ai babu ruwan Allah.
Mafi jin roƙon bawa.
Yes, you are very close to God more than the way more than the way you think.
Kuma auratayya ɗin Allah shi ya ce a yi da kanshi.
Kin gane? In ki ga dama ki duk wani addu'a da zaki, amma wai din kina kyautata wa miji, kina wai ko miji ya nemi yana son kuɗi kin bashi bashi wai din karya miki kishiya ne wani abu.
Wai a ce duk wani abin da ake mishi kina mishi don kar ya aure ne.
Wani ma wata ke ba da kuɗin aiki bashi sannan ya je ya aure.
To wallahi wannan kuɗin da ya baki shine zai je ƙaro aure da shi.
Ya zai auren da shi.
Then you end up becoming so hurt.
Oh my God.
Okay, duk abin da na mai, duk abin da nike mai, ya je ya aure, duk haƙurin da nike da shi ya je ya aure. To ai ba haka ba, a nan take ba ai.
Eh. Ba nan take ba, ba ruwansu da wannan tsarin.
Ba a nan take ba, zai je ya ƙaro auren ki abin da zaki yi.
Duk yadda zaki.
Number two kuma, in kika ce yau okay ya je akan aure, yes, sometimes na ce eh in kishi ya miki yawa kin ga zaki iya halaka mutum din kishi, gara ki tafi gida. Amma what if kin tafi gida? What is that probability na cewa ba za ki je a second wife ba kuma? Yes, wasu za su ce eh na ga wata ta ce gara in je a second wife akan a karo mini. To what if kika je, ko da kin aure, akwai wanda zaki ga zawara aure na uku bi huɗu sun kara sun aure mara mata wanda bai taba aure ba ma. To wani possibility na cewa ne ba zai yi miki kishiyar ba? As far as ke yar arewa ce, ke musulma ce,
Dole ki sa wannan a bayan ranki.
in kika yi aure dole ki sa a rai anything can happen, kuma the most common thing to happen is mijinki na zai iya ƙaro aure.
Komai. Ya ƙara miki kishiya.
In kika sa wannan a ranki, Ba kamar yadda na ce ba wanda ke sa, but in kika sa a ranki in an yi miki zai dan ji sauƙi. Kuma duk abin da kika da ɗa namiji ya zama na cewa you're just doing it because of God, saboda aure kike ciki, kuma auren nan ibada ne.
Ba wai don kina expecting kar ya miki kishiya ba ba.
Ba wai don a'a ina yi ne don kar ya ga wata kar ya min kishiya ba. Ina komin kyanki akwai wacce tafi ki, kuma mazajen ku na fita suna ganin su.
Sosai.
Kuma yanzu matan a yanzu nan idan su har tsakiyar ƙa take fita suke da ajanda biyu, tana neman mijin aure ita ma. So in ta ga mijinki ya mata, ita ma za ta fara kyautata mai. Shi kuma namiji bai san daɗi yake ji. Ok, ta gida na kyautata mai, ga wani da yake so ya ƙara aure.
Da daɗi biyu.
Za ki ga za ta ce ka zaɓa ko ni, ita zai ce ina son ki, ina ƙaunar ki, ki haƙuri amma zan ƙaro aure. So in har kika sa a ranki cewa I'm doing this because of Allah, ladan Allah, Allah lada, in je in cimma ladana a wurin. Kin gane? Kuma dole akwai abin da kike mai da ke kaɗai ce ɗin zaki iya yi mai, amma wallahi ba zai hana shi zama kishiya ba.
Sosai.
To daga nan ne ma in kika ce kin fita, he missed that in you, shi ne zaki ga miji ya fara aure aure, yana auruwa din ya ga yawwa akwai abin da kike mai da ya
Tun da bai sami wannan da wannan abin da zai replacing.
Bai har yanzu bai samu wacce za ta mishi ba.
kasa samu da ke kin tafi, wallahi zai auri wata, yana neman that thing in that person. Kafin ki sani sai ki ga aure ya wargaje.
Kuma ba zai iya samu ba.
Mazan kuma su yi haƙuri da mata. In ka ƙara aure, matarka dole ne ta ɗan yi withdrawing. Yawanci hakan na faruwa. Akwai wanda suke ci gaba da harkokinsu, amma normally abin da ke faruwa, mace za ta ɗan yi withdrawing, tana dubawa ne ta gaya abin zai kasance ƙarin aurenka akwai fargaba da tsoro a zuciyarta. How are you going to treat her after your marriage? To lokacin ne ya kamata ka yi haƙuri da ita, ka ƙara kyautata mata har komai an zo an haihu ɗaya, an shikenan an zama ɗaya. Za ki gani, na sha ganin matan da suke fargaba, daga baya su zo su ce kai, auren nan ma ya zame mani blessing, ya zame min alkhairi.
Alkhairi.
Wata ma kafin a kai ko ina sai ka gon rabu da amarya.
Muna godiya ƙwarai da gaske Anti Maryam da wannan shawarwari da kika bayar, kuma da fatan za mu yi amfani da shi domin samun ingantaccen zamantakewa.
So it happens.
Aka ce idan kunne ya ji to gangan jiki ya tsira.
Jiki ya tsira.
Ni a nawa ban ga dalili dan mai gida ya ƙara aure zai sa a ce ka daina yadda da shi ba, saboda ya danganci wane ne mijinka kuma ya danganci wane ne kanka. Akwai wani abu da nake faɗi kullum kullum, ko mijinki multibillionaire ne, ki tabbatar da cewa kina da wani abu da kike yi wanda zai sa hankalinki ya zamanto irin is diverted. In kika gama hidimar gida, kina hidimar yadda za a kawo miki wayannan kuɗinki, a'a kaya kaza babu,
Kayan kicin.
Sosai.
ki dai samu wani abu da kike yi.
Duk yadda kike supporting ɗa namiji ya zama na ke ma kina supporting kanki.
To yauwa, to yauwa in kina da wani abun yi, to ko da an zo an samu wani akasi ko an ƙara aure, za ki ga ai lokacin gaba ɗaya da ya kamata ki kwanta ɗaki ki ta kuka baki da wannan lokacin.
You're building yourself.
Kina hidimar 'ya'yanki,
Ko lokacin za ki zauna ki ɓata lokacin ki kina nuna ci baƙin ciki da sauransu.
kina hidimar kasuwancinki, saboda kasuwancin duk gaba ɗaya shi zai taimake ku. Fatanmu da burinmu shine samun ingantaccen zamantakewa. Muna fatan inda muka yi daidai Allah ya ba mu ladan shi, inda kuma muka samu kuskure Allah ya gafarta mana, kuma Allah ya ba mu ikon gyarawa baki ɗaya. Domin a gaskiya wani lokacin mu mata muna da irin namu, wata za ta yi ta gana ma mijinta, za ta ta gana ma mijinta azaba idan ya ce ya je ya ƙara aure, kuma ta ce ga ta nan a bisa kan shi. Wani har ikai ga cewa an rasa rai, an yi kaza, an yi kaza, wani ma tun bai sanya ake bugu ba, daga zagi za a fara, da ya yi zagi, daga zagi kuma a koma doke-doke. Wannan ba shine abin da aka koyar da mu ba, kuma mu ji a tsari ta auratayya ta gidan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama cewa an yi irin wannan zamantakewa ba.
Ba haka aka so.
An dai kishi, wannan kishi tana nan ƙiri-ƙiri an zuba ta, amma babu maganar doke-doke. Mazaje ku yi haƙuri da mu, ku ƙara haƙuri, ba za mu iya rayuwa ba in ba tare da ku ba. A kullum mukan faɗi cewa mace rayuwarta kashi uku a duniyanta dole sai da namiji. Da farko za ta yi rayuwa da babanta, in aka zo kuma aka yi aure za ki yi rayuwa da mai gidanki, idan kika kwashi wasu shekaru zai koma ga cewa da 'ya'yanki kike yi. Da fatan Allah isa ya zamanto mana tsira a tattare da mu baki ɗaya. Duka duka iya abin da za mu gabatar muku da shi kenan cikin wannan shiri. Godiya ta musamman ga manyan bakinmu da suka zo, Anti Maryam Idris tare da Anti Asiya Garba. Sai ni da na jagoranci gabatar da shirin, Nazifa Idris Lanki, nake cewa mu zama lafiya, sai an jima.